Hi Money Stars, ina masu tambaya akan pin guda biyar wanda ake cewa su sa in za su yi reprinting ɗin receipt ko za su yi wani abu makamancin haka, sai su ga an ce su sa wa'insu pin guda biyar, su kuma ba su sani ba, ba su saita ba. Ku biyo ni in nuna muku yadda za ku saita naku.
Kamar da yadda kuke gani a haka shine, ga nan an ce a sa pin guda biyar wanda za a ƙara printing ɗin receipt. To sai kamar misali, bari in nuna muku yadda abin yake. Idan ka shiga history, za ka taɓa local history, ka buɗe wani transaction, kana so ka ƙara printing receipt ka ba customer ko kai wani abu da ita. To in ka je za a ce ka sa wa'insu pin guda biyar. To kuma wa'insu ba su saita ba, ba su sanya abin yake ba. To a taƙaice dai ga a yanda abin yake, ku biyo ni ku ga yanda za a saita. Mutum ya kashe POS ɗin shi kawai ya ajiye, ya shiga ta wayan shi.
Amma kafin mu shiga da nisa, yana da kyau wanda bai subscribing a channel din ba ya mana subscribing, ya danna alamar ƙararrawa saboda a riƙa sanar da shi idan mun ɗora wani abu mai amfani. Insha Allah za mu riƙa wayar da mutane kai akan Moniepoint insha Allah. Mun gode. To ku biyo ni ku ga yanda abin zai kasance. Na gode, ku zo mu je.
Da farko dai login za ka yi ta cikin wayanka, ba POS ba.
Yawwa, bayan ya buɗe, idan ka yi ya yi switching, ya yi login din normal, ina buɗewa sai ka taɓa menu, ga yana a sama zane-zane guda uku, sai ka ja, sai ka taɓa wajen POS ɗin nan. Yawa, kana taɓa POS terminals zai buɗe. Ina buɗewa sai ka ƙara taɓawa tsakiya wajen sunan business name ɗinka. In ka taɓa shi, to zai buɗe ma haka, sai ka ɗan ja shi ya sama, ga nan change terminal pin. Change terminal pin za ka taɓa. Kana taɓa shi zai nuna ma enter OTP. To za su tura ma da OTP ta layin da ka yi wanda ka yi rijista ba. Bayan sun tura da ma da OTP ɗin, sai ka shigar da shi cikin nan wajen enter OTP ɗin nan. Kana sa shi, to zai wuce. In ka sa shi, sai ka ɗan ja sama, sai ka taɓa next. Yawwa, abin da za ka yi kenan insha Allah. Kar ku manta dai ku yi mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa saboda saƙonni na gaba, wa'insu abubuwa na wayarwa akan Moniepoint. Idan ka taɓa proceed ɗin nan, sai ka wuce nan gurin, sai ka sa enter business pin. Business pin ɗinka guda huɗu, nambobin da kake amfani da su wajen yin transfer. Ba ana nufin kai creating wani ba ne fa, shi ɗin za ka sa wanda kake amfani da shi. A ƙasa sai kai creating, ga yana enter new terminal pin. Terminal pin shine pin guda biyar. Business pin kuma pin ɗinka na wanda kake amfani da shi wajen transfer. Terminal pin kuma wannan guda biyar ɗin wanda suke tambayan ka, wanda za ka yi printing receipt ko makamancin haka. Sai ka taɓa proceed bayan ka sa ka maimaita shi a ƙasa. In ka sa a nan ka maimaita shi, kun ga na buɗe 12345 12345, na maimaita su a ƙasa. To in ka sa, sai ka danna proceed, ga nan terminal pin change successful. To a nan gurin sai ka danna cancel ɗin nan. Kar ka taɓa update. In ka taɓa update zai canza ma pin password ɗinka. To sai ka taɓa dismiss. Bayan ka yi wannan abun, kana taɓa dismiss, shi kenan za ka fita waje ka koma ka ci gaba da aikinka kawai. Nan gurin abubuwa da yawa ne. Yanzu misali, yanzu sai mu taɓa wannan, kaga ga yanan view POS terminal something, ga yanan abubuwa da yawa dai haka za ka gani, wanda kowanne da aikin shi. A hankali wataran kowanne za mu bayani a kan shi insha Allahu da amfanin shi insha Allahu. Withdrawal authentication pin successful. Idan ka kunna shi, shi kuma wannan withdrawal authentication pin ɗin shine zai taimake ka wajen duk in za ka yi withdrawing sai ka sa pin guda biyar. Amma saboda ɓata lokaci waɗansu suke gani ba sai ka kunna wannan ba. Receipt configuration merchant, in ka buɗe wannan, bayan ka cire wa mutum receipt, sai kai ma naka ya ƙara fita kenan. Yawwa, kowanne da amfanin shi, za mu yi bayani kowanne a kai wata rana. Duk wanda yake tambaya ya yi, za mu yi mai bidiyo insha Allah yanda ake. In dai kana tambaya akan abin da ya shafi Moniepoint, ka yi insha Allah, ka yi mana comment, za mu yi ma bayani. Sannan kar a manta a yi mana subscribing Duniyar Najib YouTube channel ɗinmu, a subscribing, a danna alamar ƙararrawa saboda mun ɗora abubuwa mutum ya amfana da shi, yan uwa ma su amfana, ma kowa ya amfana da. Alhamdulillah, mun gode. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya tsare mana dukiyoyinmu, Allah ya tsare mana mutuncin mu da business
ɗinmu. Kun san aiki ya fi constable. Rike market, ƙyale honorable, kar zuciya ta mace da maulable. Hustle ga Yusuf na honorable. Yes, you are the honorable. A next level ɗin nan duba, facilitate your life baba, yi wa sana'a bamba to bamba, neman kuɗi baya over, ba hasada kar kai gaba, da halittu sai kai gaba, wata rana za ka zama uba, in ko ka ki ka kwana fargaba.
Aboki, don't waste your time, gone. Never waste your time. Aboki, no dey waste your time, yeah. Oh, no dey waste time. Activate your time. Egbeni, activate your time, gone. Activate your time. Yeah, activate your time. Alaye, activate your time.